Irin halin ko in kula da Baba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa Dauda Kahutu Rarara na daga cikin abin da ya ɓata mai rai. Sa'an nan muka samu labarin cewa ma a halin fa yanzu ya bar jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar PDP, wato wajen Baba Atiku. Domin shi ne mutumin da ya nuna kulawa, sa'an nan ya nuna damuwarsa a game da sace mahaifiyar shi da aka yi, har ma ya bayyana cewa ya so a ce wannan 'yan ta'adda sun dawo da mahaifiyar shi, kuma sannan ya magantu domin yana ganin cewa 'yan ta'addan kan iya dawo da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Hakan ya sa wasu da dama kan ganin cewa Dauda Kahutu Rarara fa a halin yanzu na goyon bayan matasa wanda za su yi zanga-zanga domin ƙin jinin gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu da kuma rusa wannan gwamnati idan har ba ta ba su abin da suke buƙata ba. Tabbas Dauda Kahutu Rarara zai so a ce wannan abu ya faru, domin me? Duk mutumin da aka ce kai mai ƙauna, ka nuna mai soyayya, ya soyayya, amma bayan da wani abu mara daɗi ya faru da kai, ko da kuwa a ce babu yanda zai domin ya ga cewa an dama da wanda aka ɗauke ma, amma dai in ya taya ka jaje ma ai abu ne mai daɗi. Amma sai dai wanda ya ɗauka matsayin maƙiyinsa shine wanda ya taya shi jaje. Hakan ya sa ya bar jam'iyyar APC ya koma PDP.